Kalaman gwamnatin jihar Kano dai na buƙatar gwamnatin tarayya da ta biya ta diyyar hana hawan bukukuwan sallah ya bar baya da ƙura. Domin kuwa tuni wasu ke zargin gwamnatin jihar da rashin bada fifiko akan biyan diyyar mafarautan da aka kashe a jihar Edo. Wannan ta sanya masanin al'amuran yau da kullum Kwamarar Sani Bala Tela ya soki gwamnatin jihar bisa rashin ajiye ƙwarya a gurbinta.
Kai kana maganar wayanda aka kashe a ranar kwanan nan, ina yaran da aka sace daga Kano aka tafi da su, an biya diya wayanda ba a gani ba, wayanda aka kama da laifin har yanzu me ya faru? Gwamnatin Kano ta je jihar Enugu da sauransu inda aka yi zargin an kai yaran nan an ci zarafinsu, ta nemi diya a biya. Haka abubuwan suke. So abin da ya kamata a mai da hankali a kai, ni ban san me yasa yawanci ake so a yi yin abubuwa kamar na biki ba, domin wannan abin kamar wani na biki ne. Kai tsaya ma ka ji, tun da kake kai a matsayin ka ɗan jarida, ka san cewa ma ashe akwai kuɗaɗen da ake biya in an yi hawa kenan, turawa da suke zuwa dama ana samun kuɗi ne. To in an samu a tattaro mana bayanai tun da ake hawan nan shekara ko nawa ne, nawa aka taɓa samu, kuma wani aiki aka yi da shi. Ka fahimta? Wani lokaci wallahi shi sa kwanan nan kaga nake yin shiru, saboda kwata-kwata misplacement of priority, wato abin da yake muhimmi wanda shine ya kamata a mai da hankali akai, kwata-kwata ba ta shi ake ba, sai shashanci da shirme. Amma alhamdulillah in dai an fara tashi daga baccin da za a zo a ce a biya kuɗin diya hawa, to wataƙila sai mu ce wa mutanen Kano albishirinku, wataƙila ragowa abubuwan muhimmai da ba ma nemo wa kanmu sai mu yi.
Wani babban yaya ga ɗaya ga cikin mamatan, Malam Haruna Ilyasu, ya ce halin da iyalan mamatan ke ciki a yanzu abin a koka musu ne.
Ba za mu iya ba da shaida akan cewa shin gwamnati na ƙoƙari, gwamnati ba ta ƙoƙari, ba mu sani ba. Me aka yi a jihar Edo, zuwan da suka yi suka gana da gwamnatin jihar Edo, ba mu sani ba. Ba mu da wakilci a ciki, babu kuma bayan dawowar su ya kira mu, ya zo ya zaunar da mu cewa to ga fa abin da muka yi, ga abin da muka yi, ga matsayar da muka cimma. Ballantana ka zo ka tara waɗannan ahali ka ba su labari zuciyarsu ta sanyi. Yanda kowa yake normal al'umma haka mu muke kan wannan al'amari.
Har yanzu dai al'ummar Kibiya da Bunkure na ci gaba da kokawa kan buƙatar a yi wa 'yan uwansu mamatan adalci. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.